Dukansu gomomin guda biyu suna da falala irin tasu, kuma duka malamai sun yi bayani da sharhi a kansu. Ƙur'ani da sunna ya tabbatar da haka. Kowanne akwai ƙur'ani a kai. Goman farko na watan Zulhajji, Allah ya yi rantsuwa da waɗannan goman. Wal fajr wa layalin ashir. Allah ya rantse da kwanaki na goman farko a watan Zulhajji. Haka malaman tafsiri suka ce waɗannan 1 ga watan Zulhajji, 2 ga wata har zuwa 10 ga wata su ne. A rana, a yini, amfanin ibada a ciki yana da yawa. Falala, suna da falala ne da rana. Darensu bai kai goman ƙarshen Ramadan ba. Goman ƙarshen Ramadan kuma Allah ya yi magana akan Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kuma sunna ta yi bayani. Manzo Allah ce faltamisuha fil ashr al awakhir min Ramadan. Ku nemi daren Lailatul Qadri a kwanaki goman ƙarshe na Ramadan. Wannan kwanakin da muke ciki kenan. Yanzu irin yau insha Allah daren 23 ne ga Ramadan. Ba mamaki wannan daren ya zama daren Lailatul Qadri ne. Dan daman shi daren Lailatul Qadri ko dai daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko daren 29 ne. Kwanaki ne guda biyar. A ciki ake tsammanin lallai Lailatul Qadr za ta kasance ɗaya daga ciki. Sai malaman musulunci suka ce kenan dukkan kwanakin guda 10, duk kwanakin guda 10 a raya su, saboda shi annabi raya kwanakin yake guda 10, barin iyalinsa yake yi ya tare a masallaci ya shiga itikafi, sallah, karatun Qur'ani, duk rintsi in dai ka raya kai salloli ko kai itikafi ko kuma baka ma shiga itikafi ba amma kai tahajjud, kai sallolin nan, kai addu'a, ka tashi da daddare ko a gida ko a masallaci, to insha Allah ka samu daren Lailatul Qadri. Dan haka Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri samun ta yafi wata 1000. Masu lissafi suka ce ka buga wata 1000 ka gani zai baka wajen lissafin shekara 80 ne da wani abu. Dare ɗaya in ka dace kana addu'a, kana sallah, kana ƙur'ani a ciki, Allah ya taimake ka, za a rubuta ma kamar kayi wata 1000 ko kayi shekara 80 da wani abu kana ibada. Da haka masu bacci a cikin waɗannan kwanaki wallahi suna yaudarar kansu in dai ba larurar ciwo ba, kuma suna yi wa kansu asara. Da mutanen da mutum zai je ya zauna a gida yana je ana ta sallah iya bacci. Kowa fa yana son bacci nan, duk wanda kaga ya tafi tahajjudin nan da sallah ya sa, wallahi shi ma yana son baccin. Amma suka daure saboda suna neman aljanna. Kai kuma ka zo gida ka kwanta, ka ƙi ka tashi, ka ƙi ka fita sallar, saboda kurin wani ya je ya ɗora ka akan ra'ayi ba ilimi ba. Dan duk wanda ya hana ka ka je ka halarci irin waɗannan salloli da neman wannan dare, wallahi akan ra'ayi ya ɗora ka ba akan ilimi ba. Za ka yi da na sani bayan shekaru masu yawa sun kuɓuce maka, daga baya ka zo ka gane ka ce amma ka yi wa kanka illa. Ba yanda za a yi duk duniya ana tashi da daren nan, duk duniya, duniyar musulmi ana sallolin nan a kowace ƙasa, har da ƙasar Turawa, ana tahajjud, ana addu'a, ana alƙunuti, duk daren nan ana shiga itikafi. Kai kurin ka zo ƙauyenku, a garinku, wani kurin Izo i zauna a teburi a kujera, izo i gaya maka maganar da ba ta ilimi ba, ba ta wayewa ba, ya hana ka, ije i kwanta i ta bacci a cikin wannan dare, ba ƙaramar asara ba ce wannan. Don haka shi malami idan ya faɗi ra'ayi, ajiye masa ra'ayinsa ake. Malam, mun gode, amma za mu je mu bi sunna. Malam, mun ji bayaninka, amma mu muna tare da hadisan Annabi. Annabi ya yi itikafi ko bai ba? Ya yi. An yi tahajjudi a zamanin Annabi ko ba ba? An yi. An yi a zamanin sahabbai ba ko ba ba? An yi. An yi duka, an yi. Kuma abin mamaki, waɗannan mutanen da suke cewa ka kai fa, sai su tafi umra, sun biya kuɗin umra, kuma da su za a yi ta rigegeniya a Makka a harami. Wallahi tallahi. Amma su sun hana mutanensu a ƙauye su yi. Duk malamanku da suka fita ɗin nan da su ake. In ba ka, me yasa mai tafi umran ya je goma ƙarshen? Ku zama wayayyu, ku fahimta, ku gane. Don haka duk wanda ya samu dama ya fito ya je ya sallah. Me yasa ake ci a je ya sallah? Saboda ita sallar jam'i ta fi mutum shi shi kadai. Haka Albani ya faɗa, ko sallar nafila ce, ko tarawihi, ko tahajjud, wanda ka fito ka zo kai da jama'a, akwai ladan wannan jam'in, akwai ladan ka taka ka baro gida, sannan ka kori shedan. Ina fata ana fahimta. Sannan ga addu'o'i da ake ta yi ana amin amin. Kuma maza da mata duk ya halatta. Wani lokacin sai ka ga mutum ya buɗe baki yana faɗan abin da ba ilimi. Yau ya za a yi a zo a ce wa mata wai su fito sallah da daddare? Ka subhanallah, subhanallah. Wannan maganar rafin faɗin ta shi yafi maka alheri. Abun kunya. Ha, sallah fa kace. Annabi ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Kak ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci. In mace ta ce za ta je masallaci, kar ku hana. Annabi ne ya faɗa. Ga hadisi nan ingantacce cikin Bukhari. Bilal ɗan gidan Abdullahi ɗan Umar, Bilal ya ce wallahi lanamna'ahunna, wallahi sai mun hana su. Lokacin da Abdullahi ɗan Umar yake faɗa, ya ce saboda yanzu zamani abubuwa sun canja. Abdullahi ɗan Umar ya ce kai, Annabi yana cewa in mata sun ce za su je masallaci kar hana su, ka ce wallahi za ka hana su, na rantse da Allah na daina kula ka har abada. A wata riwaya aka ce Abdullahi dan Umar ya ɗansa ne Bilal ya daina kula shi har abada har ya mutu. A wata riwaya aka ce an je an babba shi haƙuri, yaron yayi kuskure, a'a yayi kaza yayi kaza, dai an je abin an dawo da shi. Yanzu duk gidan yini da gidan biki da mata suke zuwa, shi bai zama laifi ba sai zuwa sallah. Mace ta taho da hijabinta da liƙabinta da wurin mata daban, wurin maza daban, kuma a dakata a ce maza su bari su fara wuce, mata su biyo daga baya. Mutum ya zo da iyalinsa ya taho ya kawo ta, ta zauna a gefe a gefe yana abin nan, shine zama laifi. Ha, to yanzu idan masallatai aka yi masallaci, ga masallacin mata ga na maza, haram ne ta je? A sallolin farillan duk inda aka ci gaba aka waye a masallaci ana raba gida biyu, akwai ɓangaren mata akwai ɓangaren maza, haram ne? Yaya mutum zai zo ya zo ya rinka faɗan abin da bai da ilimi a kai, wai dan a ɓata, an zo an tara matan mutane ana ta abin nan. Gidan biki da gidan yini da suke zuwa fa, shi ba matan mutane aka tara ba. 'Yan siyasa ma suna kiran matanku, yalla bai ba mamaki aka rama kallon har da kanwan matar kama tana zuwa ta bilayi tana karɓan taliya da ake bayarwa. Shi wannan bai zama laifi ba. Da haka duk wanda matarsa za ta fita sallah ta fita, ya ba ta dama ta je. Duk wanda 'ya'yansa suke so za su je sallah su fita. In kai ka tsufa ba za ka je ba, ka ce ku je ku mana addu'a a can, ba shi kenan ba. Su saka hijabi su rufe jikinsu, alhamdulillahi, su je su yi sallah su dawo, babu wani laifi a ciki. Kuma wannan duk duniya haka ake a ko'ina. Shi ba alajin shi ba aka ramaka lawan fa, matarsa sai biya mata kuɗin umra, ba fa da kai nake ba, na kana ta kallo na. Ya biya mata kuɗin umra. Dan Allah idan suka je umra ba sa fita sallah? A masallacin Annabi ba a sallah? A masallacin Makka ba a sallah? To su can su ya aka suka fita suke sallah, sai mu nan ba za mu fita ba?
Gaba da tambayar ka. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Wannan dan uwa shi ma yana cewa idan mutum ya gama ruku'u zai tafi sujada, tsakanin tafiya da hannu da kuma gwiwa, wanne ne zance mafi inganci?
Wannan saɓanin malamai ne mai tsawo, babu lokacin da za mu faɗa. Duka malamai sun faɗa, wasu sun ce a fara tafiya da hannu, wasu sun ce a fara tafiya da gwiwa. Ina fata ana fahimta. In kai assami Allahu liman Hamidu wa rabbana wa lakal hamdu zaka tafi, ka tafi da hannu in kai yayi. Wannan yana cikin maganganun da malamai suka faɗa, kamar da Albani ya bayani a cikin Sifatu Salatin Nabi. Wasu kuma sun faɗi saɓanin haka, wallahu alam. Na'am. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.